A daidai wannan lokaci ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana, yau muna 9 ne ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba, farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan uku shekara 2021, inda muke gabatar da ainihin wato karatu cikin littafi guda biyu. Littafi na farko shine littafin Tambihu, littafi na biyu sai a ƙa'idu Shi'a al'imamiyya al'ithniya a shari'a. Amma idan ba ku manta ba, wanda suke bibiyar wannan makaranta cikin 'yan kwanakin nan, a dama muna ta jiran muƙabala. Yau ne 22 ga wata da za a koma kotu. Allah subhanahu wa ta'ala sai gashi cikin ikonsa kuma an koma kotu. Sannan kuma lokacin da na samu kaina cikin halin tafiya, sai ga wani mutum ana ce masa Ɗan Azumi, wanda ya faɗa ya ce asalinsa wai shi Batijjani ne, wanda ya zo ya yi ƙarya da sunan majalisar malamai da limamai, ya zo yake cewa wai a buɗe menene menene menene. To amma yanzu kada in cika mutane da magana, bari in tafi kai tsaye masu sauraron mu su ji a farko rahoton da ita BBC ta saki yau a cewa lallai wannan zama akwai shi. Kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan zama ainihin wato akwai shi. Muna gode ma Allah akan haka. A bari mu tafi kai tsaye mu ji abubuwan da suke ainihin wato tafiya. A muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan zama ainihin wato akwai wannan shi zama ɗin. Bari mu ji. Za mu tafi rahoton BBC. Shi wancan malamin, ina so in ɗauki karatuttukansa ɗaya bayan ɗaya ko maganganun da idan wannan ba karatu ba ne. Ya zo dai kawai ya faɗa abubuwan da ya faɗa, ya faɗa abubuwan da ya ga dama. Kuma abun ban mamaki, gashi ba yaro ba, ya zo ya ƙarya da sunan wata majalisa ta malamai ko ta limamai ce, Council of Ulama ne ya amfani da shi ko?
Dakatar da mukabala har sai an saurari neman da yake gaban kotu. Wannan shi ne abin da ya faru. To kuma saboda zamantakewa ta jama'a da muka ga kiraye-kiraye na al'umma ya yi yawa akan masu su a mai mukabala. A matsayin abin da ya sa muka je gaban kotu shine muna ganin duk wanda ya batunci ga ma'aiki ko sahabbai, abin da ya kama kawai ba wai a yi mukabala ba, a kai shi gaban kotu, kotu ta hukunta shi. To amma saboda ma'amala ta jama'a da komai shine muka bayyana a gaban kotu yau na janye wannan nema na gaba.
Ka ce saboda la'akari da bukatun jama'a, ta kamar waɗanne bukatu ne haka kai la'akari da su?
Ka san wato shi wannan abu da ya faru, mutane yawanci ba su ma sun fahimci menene aka yi ba, me ya kai mu gaban kotu. Ka gane ai, kotu ce ta ba da oda, ta faɗi ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. An rufe masallaci, an hana shi wa. Mu ko muna ganin kamata ya a gabatar da shi a gaban kotu, a hukunta shi in dai akwai yi a kansa na cewa ya yi batanci. Wannan shine matsayin mu saboda.
To, kun ji shi wannan ya ɗin Ma'aruf da mutane suka yi ta kwakwasa masa tsinuwa a farko. Cewa wannan shine uzurinsa, da yana ganin in ya tabbata cewa mutumin nan ya yi zagi, bai ma kamata a tsaya wani maganan tattauna ba, hukunta shi ya kamata a yi, shine dalilansa na shigar da ƙara.
Da muka je gaban kotu, wannan abin da muka je nema gaban kotu mu shiga da shari'a. Saboda haka da muka ga al'umma da wayoyi da ake yi da maganganu da ake a kafafen yaɗa labarai da na yanar gizo na cewa makabala, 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 to sai muka ga to shi kenan, tun da ana ganin kamar mun zama kadangaren bakin tulu, mun farar da makabala ko mun hana makabala, to mu janye neman man da yake gaban kotu saboda a bawa gwamnati dama da kuma duk wanda yake ganin ma zai je ya haɗa makabala, ya haɗa makabalarsa.
Yanzu mecece makomar mukabala tun da kai ka janye buƙatar ka daga gaban kotu?
Tun da na janye nema da ke gaban kotu yanzu, wanda suka ga sun yi dole a bisa kyakkyawan yanayin da ya kamata.
Ita kotu yanzu da wani bayani da ta yi haka cewar ta ba da dama za a iya mukabala da cewa da sauran wannan kara da ke gabanta.
Kotu ba ta magana akan mukabala ba. Dama ko abin da yake gaban kotu, dama akwai oda ce ta dakatar wanda aka nema ta abin da ake masa ex parte, wato oda ta wucin gadi.
Saboda haka su kuma lauyan gwamnati yanzu an ɗaga shari'a zuwa 7 ga wata domin a saurari abin da ake ce masa motion on notice, wato nema na jaddada waccan oda ta dakatar da yin wa'azin da rufe masallaci.
Idan na fahimce ka, barista, masu muƙabala yanzu su suna iya ci gaba da
Masu muƙabala suna iya zuwa su haɗa muƙabalar su ƙwarai kuwa, amma mu dai mun janye.
To, rigiji gabji kenan. Saboda haka yana za a gane su waye suke gudu ba sa son zaman, kuma su waye suke gudun cewa a za a zauna ko ba za a zauna ba. Yanzu dai an ji abin da shi lauya ya faɗa a yanzun nan. To yana so in tafi kan maganan shi wannan mutumin da ijo, don ku gane mutanen nan maƙaryata ne, mayaudara ne. In ba haka ba za ka je ka shigar da magana, sai ka je ka shigar da sunan kogo. Wanda ya ga dama zai yadda ya yadda, wanda ba zai yadda ba kada Allah ya sa ya yadda. Amma ya za ka je kai ƙarya ka ce wai ka shigar da suna da sunan majalisar malamai, bayan ƙarya ne, baka da alaƙa da majalisar malamai? Ko kana da alaƙa da majalisar malamai? Wannan abin da ta je aka je aka faɗa da sunanta, ai mu bai shafe mu ba, ba abin da ya haɗa mu da shi. Ya shafe mu ne? Mu ba shi ba ne abin da ya shafe mu. Da haka yanzu bari mu fara sa bayanin wannan malami ku ji, wanda shi wannan mutumin ana ce masa ɗan azumi. A bincike ya nuna daga baya cewa yana da alaƙa da Ashabul Kahfi war Raqimi, yana da masallaci a Bauchi. Wannan sunan shine sunan da ya sama masallacinsa. To kuma wannan mutumin fa shine ya fito fa wai da sunan kuma Ashabul Kahfi, sai ya ɓoye rigarsa, sai ya zo ya yi fatawa, ya ce wai a madadin majalisar malamai da limamai. Duka wannan usulubi ne na mutanen da suke maƙaryata, mayaudara. Bari mu ji abin da yake faɗa. Bari mu fara jin sa tun daga farko. Dama ai na yi takaici da abin ya faru bana gida, kuma ban tafi da kayan karatuttuka ba inda na tafi da shi. Karatuttukan da mutane suke gani wanda na yi jiya a shafin Sarki Zaki, an yi su ne kawai a babi na ainihin wato lalura, kada a zauna haka. Bari mu nemo mutane su ji me yake faɗa. Ya yi karatu na minti 30 da wajen 9 da saƙon 13. Bari mu ji, gashi nan.
Islam. Abinda Islam. Abinda muke kira, sannan bugu da ƙari ni ɗan Tijjaniya ne, shugaba ne ma ga Tijjaniya. Shekara kamar 56 da girma na na karɓi Tijjaniya a wajen malami na kuma wa na shikiki limamin Tafawa Balewa, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Sannan kuma na je Kano na sake karɓa a gun Sheikh Atiku Sanka da kuma Sheikh Tijjani Zangon Bare Bari da limamin Jalli Malam Yusuf. Sannan kuma 1990, a 1970 na sake karɓar Tijjaniya a wajen Sheikh Ibrahim Inyas a Kano lokacin da ya zo Najeriya ziyara, na karɓa. Sannan na karɓi sai da a Tijjaniya a gurare da yawa, har da babban shehi na na karɓa, har shehi Ɗahir na karɓa a gunsa. Na karɓi sai da kuma shahada certificate a wajen Maulana Sheikh Sharif Salim Tuburi. A ƙasar Misra ma na karɓi shahada akan Tijjaniya. Na karɓi shahada kuma akan karatun Sahihul Bukhari. To saboda haka
Duk wayannan mutanen da yake ta maganan ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa a hannunsu, mu ba abin da ya haɗa mu da abin da ya karɓa. Mu dama in dai ba sunnar annabi mutum zai zo ya kawo mana ba, ya ce qala Allahu qala Rasul. Ya zo yana maganan ya karɓi shaida ta cewa ya yi karatun Bukhari, wanda bincike na ya nuna min a Bauchi idan aka ce an Malikun, to an ce shine an Malikun din. Ta yadda yana maganan ya je ya samu ijaza ta karatun Bukhari, amma a yadda aka ce bai iya kiyayewa ba cewa an harfu jarrin ne, mafi yawanci abin da yake zuwa bayan ta ismun majrurin ne bi an, maimakon an Malikin haka zai ta karanta isnadi yana cewa an Malikun.
lallai
Har mata masu karatun nahawu ibtida'i sun gane cewa ma wannan kwaɓa yake yi. Da haka in ka ji an ce
Abin da ya sa ɗauki wannan tsatsauran mataki saboda matsa masa lamba da wasu gungu na wasu maluma wanda asalinsu duk suna gaba da shi Abdul Jabbar, suna ganin kamar shi makiyinsa ne, wato karbuwa ne a gun jama'a, suna ga kamar sanar ya
bana cewa mutum shine wanda zai ce ni ne wane, ba wanda zai ce babansa wane ba ne. Wannan shine. So saboda haka kuma ina faɗa da babban murya daga wannan makaranta, kaf a duk duniya babu inda ake magana da yaren Hausa inda saƙon shi ya je wanda nawa bai je ba, kuma ni a inda saƙona ya je nashi bai je ba. Wannan shine. Amma bari mu ci gaba da bin shi mu ji. Kun gani kafi warraƙima a Bauchi, amma ya zo yana ƙarya. Bayanan bai faɗi cewa ba shi ma ɗan kogo ne, bayan ga hotuna nan da suka yi tafiya a ƙasashen waje tare da shi da shugaban kogon nan, wanda duk wanda suke bibiyar harkar intanet sun gani.
Ba za su zama fitattu ba, yadda suna ganin kamar suna jin tsoron haka. Shi yasa kawai ban yadda maluman Kano ba ne, ni na yi karatu.
Kaji, ai har a gidansu yana da rikici da wasu, shi da su da wasu da aka ce suna jin tsoron kada ya zama wani abu ne. Kuma kaji wai bai ma malaman Kano ba ne, wai yayi karatu. A in ka ce baka yadda malaman Kano ba ne, to ai gwamnatin jihar Kano ita ka rena wa hankali da ta ce malamai sun kawo mata ƙara. Ta yaya aka yi ta san su ta karɓi ƙorafin da suka kawo a matsayinsu na malamai, amma kai kana Bauchi wai kai ka san malaman Kano baka san su ba, saboda renin hankali. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa. Bari mu
A Kano. Na san maluman Kano. Na yi ma jami'a daga baya a Kano.
Ba majalisar malamai ba. Ni na rantse da Allah in ba kwanan nan ba ban taɓa sanin shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba. Sai da aka zo ana nunnuna hotuna ana cewa ai shine wannan, shine wannan, shine wannan.
Irin yadda aka ƙaƙaba masa hani na Sheikh Abdul Jabbar, aka hana ma sallah a masallacinsa. Muna neman lallai gwamna ya mai da kubensa saboda adalci. Ya mai da kubensa saboda adalci, saboda yin gaskiya, saboda ma hasken da ya bayyana a cikin tsarin mulkin Najeriya, inda tsarin mulkin Najeriya, wanda ni ma a lokacin da aka tsara shi ina daga cikin wanda suka rubuta tsarin mulkin Najeriya. Kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙi ya aiwatar da ya yi addinin da ya ga dama, sannan kuma ya haɗa irin karantarwarsa na addininsa da ya ga dama ba tare da wani ya matsa masa ba.
Ya manta cewa a Najeriya tare da aka ba da damar a addini, akwai maganan defamation of character a ƙasar nan. Ai amsar da muke ba wa'annan, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya faɗa sanda ya ɗauki mataki kan wasu, aka ce ‘yancin su ne a ba su dama su yi addinin su. To sai ya ce ai ga 'yan Boko Haram, in haka ne su ma ai addinin su yadda suka fahimce shi kashe mutane ne, to a ba su dama su ci gaba da kashe mutane mana. Kaga ba wanda zai yarda da wannan fatawar. Kenan ashe ko da damar kowa ya addinin shi, to akwai magana akan zagin sahabbai da ake a wannan masallacin, domin shi ma ita ce aqidar sa, yanzu yana goyon bayan abu.
Wannan jigo da tsarin mulkin na ya ba ma tsarin mulki na Najeriya ya dace 100% da ayan Alkur'ani inda Allah ya ce la ikraha fid din. Ni dan Malikiya ne, ni dan Tijjaniya ne, ba wanda ya sai canza ni in koma Salafiya ko Izala.
Kaji maƙaryaci, shi ɗan Malikiya ne. Ka zo ka faɗa mana a mazhabar Maliku inda take bayan cewa a zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Riƙe min nan. Sannan ya ce wai shi wanda suke bibiyar karatu sun ga karatu ya tsaya ba tare da shiri ba. Wannan ya faru ne a na'ura ce ta bature ta yi halin nata, ma'ana wato network ne ibada ainihin wato matsala, shine dalilin da ya sa karatun ya tsaya. Za mu ci gaba. Mun zo daidai inda yake cewa shi a aƙida Batijjani ne, a mazhaba ba Malike ne shi.
Da wani ya dawo.
A mazhaba ba Malike ne shi.
Wanda maganan gaskiya ƙarya yake yi, wanda su 'yan Tijjaniyan sun fito ne sun ce ƙarya yake yi, bai da alaƙa da Tijjaniya. Sannan kuma in nuna ta nuna masallacinsa kaɗai da ya sa wa suna cewa ta bayyana cewa ba shi da alaƙa da Tijjaniya a yanzu, ya fi alaƙa da ita kogo ɗin. Bari dalilin da ya sa na ɗauko wannan littafin, duk mutumin da ke ƙasar nan ya san risala ta al'imam Abu Zaid al-Ƙairawani. Yana faɗa cewa da ya zo magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana maganan cewa wal kaffu amma shajara bainahum, da kame baki cikin abin da ya gudana tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Bari mu duba risala mu ga me al-imam ake faɗa. Al-imam Abu Zaid al-Qairawani yana faɗa, yana cewa anna khairul qurun, lalle mafi alherin lokaci, alqarnu alladhi ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alƙarnin da suka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa amanu bihi, sannan suka yi imani da shi. Thumma alladhina yalunahum, sannan wa'inda suke biye da su. Thumma alladhina yalunahum, sannan wa'inda suke biye da su. Sai al-imam Abu Zaid al-Qayrawani yake cewa wa afdalu as-sahabati, mafifitan sahabbai, al-khulafa'u ar-rashiduna, khalifofi shiryayyu, al-mahdiyuna, wa'inda suke shiryarwa, Abubakarin, thumma Umaru, thumma Usmanu, thumma Aliyu, radiyallahu anhum ajma'ina. To wannan ita ce aqidar mai risala, wanda ita ce aqidar malaman Malikiya. Idan wannan mutumin yadda yake faɗa da gaske shi ba maliki ne, idan dai yadda yake faɗa da gaske cewa shi ba maliki ne, to shine yake faɗa wa Allah ya zukura ahadun min sahabatin rasuli, kada wani ya kuskure ya ambaci ɗaya daga cikin sahabban annabi illa bi ahsan dhikirin, sai da mafi kyawun ambato. Sai ya ce wal imsaku amma shajara bainahum, da kame baki akan abin da ya gudana na saɓani tsakaninsu. Wa annahum ahaqqun nasi, ya ce su sahabban annabi su ne mafi cancantar mutane, an yultamasa lahum, a neman musu ahsanul makhariji, mafi kyawun mafita, wa yubanna bihim ahsanul mazahibi, ay masa kyakkyawan zato wajen mafi kyawun matafiya. To wannan ita ce aqidar wato mai risala, wanda shi wannan mutumin ya zo yake ƙarya yake cewa a aƙida shi ba maliki ne.
Tijjaniya ko ya dawo Malikiya.
Bari mu ci.
Alkur'ani Allah ya ce babu tilastawa a cikin addini.
Haka ne, babu tilastawa a cikin addini, kuma Allah bai yarda da tsokana a addini ba. Wannan dalilin yasa su ma musulman ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada su kuskura su zagi abin da wani ke bauta ma wanda ba Allah ba. Fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, wanda fa'un din fa'un ce sababiyya, sai zagin ku isabbaba sai wasu su zagi Allah. Sai da haka sai Allah madaukakin sarki ya hana. Kuma shi yana sane da cewa gashi nan ya tabbata cewa wasu sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, annabi ya tura a ɗauki mataki a kansu. In ma kai ma baka yadda da hadisin ba, kana da shubha a kansa, to ga ayat Qur'ani, Allah ya ce wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum. Idan suka warware alƙawari bayan kun kulla alƙawari da su, suka soki addinin ku, Allah sai ya ce faqatilu a'immatal kufri, lalle ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum, saboda ba su da alƙawari, la'allahum yantahun. Allah ya ce ala tuqatiluna qauman, yanda ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanahum ba, suka warware alƙawuran su, wa hammu bi ikrari, kuma suka yi nufin sai sun fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce su suka fara tsokana kutun a farko. Har Allah ya ce qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su da hannunku. To sai ka haɗa ayar la ikraha fid din, ba za a yi maka tilas ka shiga addini ba, kuma kar ka je ka tsokana ka zagi wanda Allah madaukakin sarki bai yadda a zage shi ba. Ya kamata ka haɗa guda biyu.
Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me zai faɗa ne.
Ta za ka rufe bakinsa ba kuma ka tilasta duk masu goyon masa su je su bi wayancan kenan? Majalisar Malamai na Najeriya an kafa ta ne yau kamar shekara 1980, kamar shekara 41 da suka wuce kenan.
Ku duba, saboda ƙarya da yaudara da ha'inci. Kwata-kwata wanda duk yake sauraron shi ba zai iya gane cewa yana da alaƙa da kogo ba. Sai ya ɗauko rigar majalisar malamai saboda yaudara da ita yake magana, saboda yaudarar mutane da kuma ha'inci. To ai dama an ce kama ya kunul murabbi, yadda mai tarbiyya yake haka wanda aka tarbiyyanta zai zama. Shi yasa ban mai mamaki ba idan wannan mutumin ya zo yana zuƙa ƙarya, dan dama tunda wato mabiyi ne na shi Abdul Jabbar, shi ma gwamnan Kano ya tabbatar da cewa maƙaryaci ne, yayi ƙarya. Bari mu ci gaba da ji.
Shugabanta na farko shine, lokacin muna jami'a aka kafa ta, Dr. Hassan Gwarzo. Mataimakinsa shine Sheikh Sharif Saleh. Kuma an kafa ta ne akan cewa dukkan fahimta da ƙungiyoyi na musulunci a haɗa su guri guda, saboda saɓani jibilla ce, haka Allah ya yi ɗan adam, ba zai zauna ba sai ya yi saɓani. In ka duba ɗariƙan ma akwai saɓani, izalan ma da saɓani, salafiyar ma da saɓani. Duk wani abun Allah haka yi, is natural ya zama mutane sun yi saɓani. To saboda ka wannan majalisar malamai an kafa ta ne saboda a samu haɗin kai cikin mabambantan ra'ayoyi, mabambantan fahimta na addini. Sahabbai ma sun yi bambanci, an yi rigima barkatai a gaban tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali a gaban manzon Allah. To saboda haka bambanci, sahabbai ma sun yi bambanci, amma me yake biyo baya?
Kaji wai an yi rigima barkatai tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar a gaban manzon Allah. Ko shi aka yi ta rikici tsakanin Sayyidina Abubakar da Annabi da Sayyidina Ali a gaban Annabi, uhu. Da ma ce an taɓa samun saɓani tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, sai mu ce maka wannan alal ra'asi wal aini. Kuma ya ce fa ba su ɗaya ba fa, da yawa ma fa saɓanin fa, kuma a gaban Annabi ake ta tafka wannan rigimin, kuma tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar. Wanda ko ta fuskar shekaru Sayyidina Abubakar yana gaba da Sayyidina Ali ƙwaran gasken gaske. A matsayin Sayyidina Ali da muka sani ya fito gidan Annabi, gidan da yake da tarbiyya, wanda girmama wanda yake gaba da shi a shekaru ya zama dole gare shi. Ba na tsammanin a ce za a dinga samun kace na ce na rigima da saɓani tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin da zai faɗa. Dan duk kawai wannan matsalar ya bata ainihin wato kariya. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa.
Fahimtar juna da mutunta juna. Therefore, a saboda haka a mu majalisa muna ɗaukaka abin da za a ce a tattauna ko muƙabalar nema ana fahimta, kuma masu fahimtar abubuwa daban-daban su zo wuri guda a fahimci juna. Saboda mu musulmi duk abubuwan da suka haɗa mu su ne suka fi girma. Alkur'ani ne da hadisan ma'aiki. Abubuwan da suka haɗa mu ba ma da bambanci abubuwan da suka haɗa mu.
Alƙur'ani ne da hadisan ma'aiki, da shi ya zo yana tuhumar malaman hadisin da cewa maciya amana ne, sun jingina wa Annabi abin da bai dace ba, shi yanzu shi zai korewa Annabi.
Abubuwan da suka bambanta mu ƙananan abubuwa ne, tunda natural ne mutane su zama disagree, su yi saɓani. Wasu 'yan rassa ne, abin da ya samu wani karantarwa, abin da ya samu ko wani karantarwa ne. Ko
Kaji abin da ya shafi a dinga zindimawa Anas ɗan Maliku zagi, a kira shi wani ya ce wa Anas tataccen ɗan iska, wai su ne 'yan ƙananan abubuwa. A ɗaga sai na Mu'awiya a ce in za a ɗaga rayuwar shi kare a bola ma ya fi shi. Shi wannan mutumin saboda ba ubansa ake zagi ba, shi yasa yake cewa wai ƙananan abubuwa ne. Amma ran da abin ya zo kan shi, in aka faɗa wa babansa haka, to za ku gane cewa eh, abin ba ƙanana ba.
ko Karantarwa siyasan addini, ko wani karantarwa na fannin shari'a, ko wani karantarwa na zikirori, ko kuma fassarar Alkur'ani karantarwa. Mu a majalisar malamai muna dagewa ne mu ɗaukaka zurfafa cikin ilimi. Ba za ka dakushe mutum ba, kowane mutum akwai abin da za ka karɓa, akwai abin da za ka yar masa. To so da muna so kowa Ya zama an zurfafa cikin ilimi, kuma a mutunta ilimi, a mutunta kuma fahimta mabambanta. Lallai rikici da saɓani da ke tsakanin Shehu Abdul Jabbar da wasu gungu na wasu maluma abin damuwa ne ga dukkan al'umma. Lokacin da muka ji abin ya dame mu, lokacin da aka rufe masallaci ya dame mu, domin za a yi setting precedent kenan.
Abin da ya kamata ka ce ya dame ku ku 'yan kogo, haka za ka ce. Wannan yana cikin yaudaran mutanen nan. Mutumin nan ya ji ya gina masallaci da santa sunanta Ashabul Kahfi war Raqimi. In ka isa fitowa za ka yi kai magana a madadin da kaiwa ne, ba ka je ka ɗaga ta yau da ba ka sa kana magana a madadinta. Bari mu ci gaba da
Da zaran kun haɗa kanku ku samu gwamna, sai ku sa a cutar da wani. To wannan ba abu ne wanda za in aka yi a ce ai gwamnan Kano ma yayi, mu ma a Bauchi ayi, Adamawa ma ayi, Kaduna ma ayi. To wannan muna ga
Kun ji abin da yake jin tsoro ko? Saboda yana jin tsoron gwamnan Kano ya yi, to da an gane cewa a Bauchi ma ai yana da santa sunanta Ashabul Kahfi war Raqimi, to za a ce to danwa ya ga danwa ne, shi ma danwan ɗayan ne, sai a ce to shi ma a yi masa titsi a kamo shi a rufe gurin. To yana jin tsoron abin da ya shafi can gurin kada ya zo ya shafe shi, shi yasa.
Wrong president ne. Mu mun tsaya ne wato tattaunawa, a ɗaukaka tattaunawa da fahimtar juna. Saboda menene? Sannan rikici da ke tsakaninsu da wannan maluma, kamar da na faɗa, daga baya sai muka ji sauƙi, muka ji daɗi lokacin da gwamna ya dawo da baya ya ce za a yi muƙabala, za a tattauna tsakanin Shehu Abdul Jabbar, wanda shine shugaban ɗariƙan Ƙadiriyya Riyadul Janna na Afirka.
Wannan hadisin na Riyadul Janna ya zo ta kusan hanyoyi guda biyar, amma wallahi hanyar ma da ta sha ita ce hanyar Anas ɗan Maliku da suke zagin sa. Amma insha Allah wata rana zan zo in yi magana akan hadisin, wato idza maratum bi riyadil jannati farta'u, in kun wuce ta dausayin aljanna ku kiyo. Sabai suka ce wa ma riyadul jannati? Annabi ya ce musu
Wanda suke rikici da shi, suke masu gaba da shi, wanda suka yi maja, wanda suka yi aure na ɗan lokaci, kamar yadda Amurka da ƙasashe 48 suka haɗu wa Saddam Hussein.
Wanda yadda suke faɗa 'yan maja, su ma yanzu sun yi maja tsakanin 'yan kogo da 'yan wasu daga cikin 'yan shi'a da 'yan Kala Ƙato.
Wanda shi ne ya sa gwamnan ma ya ce zai yi, za a yi muƙabala, zai yi, za a yi muƙabala, zai yi, za a yi muƙabala. Amma wa'annan mutane su ne kuma suka jiyo suka ce ba za su yi ba, har da kama kafa. Sokoto ne, wani malami a Kaduna ne, da wasu gurare su kama kafa, su ne su.
Wani malami a Kaduna ne kenan ke. Wani malamin Kaduna ba. To ba mu san wani ko to ko Dr. Ahmad
Ce ba za a yi ba. Me yasa gwamna tun farko ma ya karɓi wannan mugunyan shiri? Me yasa? Me yasa gwamna kuma ya yarda da maganan court order, umarni na kotu, kotu ta dakatar da debate? Ai wannan muƙabala da tattaunawa ra'ayoyi mabambanta ko da suka yi karo da juna ya faru ma a gaban ma'aiki Annabi Muhammadu. Saura ma bai fi a cikin sati kai saura kwana 5 ne ma, kwana 4 ya bar duniya. Ma'aiki a gaban sahabbai ya ce a kamin alƙalami da takarda da abin rubutu, ku al'umma zan rubuta muku wata wasiya wanda in kun bi ta ba za ku bata ba, ba za a taɓa samun rikici tsakanin musulmi ba har abada. A cikin manyan sahabai sai dai Abubakar ya ce na yadda, Ali ya ce na yadda, Abbas kanin baban manzon Allah ya ce na yadda a kawo. A cikin manyan sahabai mutum ɗaya, Abubakar, sai ya jagorancewa ya ce ba za a kawo ba za a.
Kaga ya manta bayan ya ce Abubakar ya yadda, sai ya sake maimaita ya ce Abubakar mai yadda ba, wanda Umar yake so ya faɗa. Kuma shi Umar bai ce ba za a kawo ba, ba za a yadda ba. Cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama galaba hulwaja.
Yace ku tausaya wa annabi halin da yake ciki, rashin lafiya ya lamunsa.
Na Umar ya ce ba za a kawo ba, Alkur'ani ya ishe mu. Masu bayi da lafiya kada kallafa masa aiki. Ya ce ya ta
Sahabbai faɗa suka ce haka. Bayan kuma lafazin hadisin yadda yake ya zo da lafazozi da yawa, wanda bari mu karanto lafazin yadda yake, ko a'a shi ya ƙara wa Sayyidina Umar, ya ce wai Umar ya ce ba da rashin lafiya ya tsananta ga annabi. Ƙala, sai annabi ya ce ituni bi kitabin, ku zo min da abin da wani littafi, aktubu lakum kitaban la tadillu ba'd. Ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama galabahu alwaja'u wa indana kitabullahi hasbuna. Kaga faktalafu, mutanen da ke wajen sai suka yi saɓani, wa kasrar lagatu, sai hainiya ta yawa. Dan Allah, a cikin wannan hadisin a ina ne shi ma saboda ya koyi ha'inci gana cewa da ya ce a kawo a dama tun shekara ya ce shi da kanshi bai wuce saura kwana 4 ba annabi ya bar duniya. Dama kafin lokacin al'umma duk cikin bata take, sai a lokacin ne in ya rubuta sannan za ta samu shirya. Shekara 20 da ya a Makka, shekara wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Bari mu ci gaba da
Sayyidina Umar da ya haka
ta daga ka'idarsa ta asali ya shiga babubbuka. Wannan dalilin da ya sa da Sayyidina Ali a sulhu Hudaybiya annabi ya ce masa ya goge sunansa, ya ce ba zai ma, domin ya fahimci umarnin ba na wajibi ba ne, shi yasa bai ma. In ko ka ce a'a, umarnin tunda na wajibi ne, to ai shi ma can an ci yayi bai yi ba. Nan wato duk yadda yake so ya ɓoye aƙidar, aƙidar ba za ta ɓoye ba, sai ya fito da ita. Kun gani, gashi nan sai da ya fito da ita. Miskini ya kasa gane cewa a cikin umarni akwai wanda yakan fita daga ka'idarsa ta asali ya shiga wasu babubbuka. Yanzu Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi. Wannan fas'au din ai gaugawa a tafi sallar jama'a wajibi ne. Ka gani, fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai. Wannan wa zarul bai a bar siye da sayarwa bayan kiran sallah na biyu wajibi ne. Hanin yana nuna akan haramci. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma fa idza qudiyatis salatu, in an gama sallah, fantashiru fil ardi, ku yada a doran ƙasa. Yanzu shi ma wannan fantashiru ai umarni ne, amma ba daidai yake da fas'au ba da wazarul bai. Shi wannan fantashiru umarni ne kawai na halacci. In ka ga dama in an gama sallar juma'a ka tafi kasuwanci, in ka ga dama kada Allah ya sa ka tafi, matsalar ka ce, matsalar ka ce. Bari mu ci gaba da jinsa, bari mu ci gaba da jinsa mu ji.
Me yasa annabi bai ce kada wani ya bi Umaru sallah ba, ko a hana shi? Annabi bai ce a hana shi karantar da addini ba. Me ya biyo baya? Annabi yana rasuwa, sai muka ga wayannan manya guda huɗu suna mutunta juna. In ka duba a cikin Buhari, littafin ilimi, sifili na farko, wannan hadisi, wannan rigima tana nan. Duk littattafai sun kawo da bayanai. Muna ganin cewa wannan muƙabala bayan haka kuma Sayyidi Ali
Kaga da ya ce Bukhari a sifili na farko, sai ya faɗi hadisin da lamba sai ya karanto.
Da Sayyidina Usman dan Affan yana kalifan musulunci, sun ɗunguma sun je aikin hajji a wani guri da ake ce mata Suƙuya. Sai ga khalifa Sayyidina Usmanu ya ba da oda. Dama hanyoyi uku ne za ka ɗauki niyyar aikin hajji, ko hajji ifradi, ko tamattu'i, ko kirani. Sai na Umaru ya ce, ya ba da oda, ya ce kada a yi aiki, kada a yi hajji kirani, wato wake da shinkafa, ka haɗa umara da aikin hajji lokaci ɗaya cikin niyya da cikin aiki. Magana ya so kun Sayyidina Ali, an ce ma yana dama dusa da gari yana ba wa raƙumi. Haka ya tafi hannunsa da garin a hannunsa. A cikin jama'a ya ce masa, kai Usman, kai ne kace, kai ne kake hana
Wannan bayanin fa ba fa da ka yake karantawa ba, da takarda yake karantawa ba. Wallahi da takarda yake karantawa, amma ya ja larabcin Inda matsalar take, dinga fassara larabcin abu ya gagara. Sai dai ya rubuta yana dudduba kai fassara yake faɗawa mutane. Saboda haka shi wanda yake saurare an kifar da shi. Bai faɗi littafi ba inda ya ciro maganan, bai haka kawai yake jan magana da ka yana fassara kawai yake faɗa, bai kuma faɗi inda ya ciro dalilin shi ba. Bari mu ci gaba da
Kada a yi azumi, kada aikin haji kirani, kai kake hanawa, alhali annabi ya ba da umarni a yi. Sai na Usman ya ce a'a, abinda na yi ra'ayina ne. To tun ra'ayina ne, to shikenan. Sai ya koma ya a goma ya ɗaura niyyar kirani, mutane suka ɗauki kirani. Saboda haka tun daga wannan gurin aka ajiye masa na Usman umarnin da ya bayar. Duk duniyar musulmi da Shi'a da Ahlus Sunna sun yarda da azumi kirani, aikin haji kirani. Da
Ya kasa gane bambanci miskini tsakanin saɓanin sahabbai a babi na furu'a, ba a babi na usuluddin ba. Ya kasa gane bambanci, wanda kuma tun annabi yana da rai wannan yana faruwa tsakaninsu. Yanzu ana saɓani da Abdul Jabbar akan matsala ta aƙida ta shafi annabin gabaki ɗaya. Ka je saboda kai mashirmanci ne, baka ma san ƙa'ida ta ilimi ma, ka ɗauko matsala ta fiƙihu irin wanda aka saba tsakanin Maliku da Shafi'i kana ba da misali da ita. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa ne.
Ba a yi wannan mukabala ba, da ba haka ba ne yanzu. To haka wannan irin mukabala yana da amfani. Saboda haka me ya biyo baya? Mutunta juna ne tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usmanu. Lallai a ƙarshen mulkinsa aka samu rikici daga gwamnoni, daga Misra ne, daga Basra ne, daga Siriya ne, mutane.
Wanda kuma magana shi tana ƙaryata shi shugaban 'yan kogon ne, dan shi shugaban 'yan kogo ya nuna cewa rashin zaman lafiya ne tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali, an cuce shi, an zalunce shi, shi yasa yanzu su suke faɗa akan imami.
Dubbai suka taho suka kawo hari, 'yan tawaye suna tawaye wa gwamnoninsu, sun zama barayi, barayin su gwamnati, ba su yadda ba a cire musu su. Da suka zo wannan 'yan tawayen suka mamaye Madina, sai ya Ali ya nemi Sayyidina Usman ya ba da umarni, ko da ke musulmi ba su da yawa, su ɗauki makamin su kare kansu. Ya ce a'a. Amma duk da haka sai ya Ali ya tura Hassan.
Kun ji a lokacin sai da ya yi gugar zana cewa gwamnonin da Usman ya naɗa sun zama ɓarayi, 'yan tawaye sun kawo ƙararsu. Gwamnonin fa da sai na Usman ya naɗa fa mafi yawancinsu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Tama kaji yana cewa wai sun zama ɓarayi, 'yan tawaye sun kawo ƙararsu. Saboda haka ƙarya kake, wannan mutumin kazzabun dajjalul ashir ne, maƙaryaci kawai. Bari mu ci gaba da jinsa.
Hussein ya ce ku yi mobilizing matasa, ku je ku kare gidan Sayyidina Usman, kada 'yan tawaye su shiga. To kaga mutuntawa da yake biyo baya. Sannan wani misali kuma dangane da irin wannan muƙabala da ya faru lokacin sarkin khalifan musulunci Haruna dan Rashid, daular Abbasiya, bayan da aka tunkuɗe gwamnatin azzalumai na
Don ku gane cewa ɗan boko ne, ba malamin addini ba ne. Duk abin da yake karantawa kawai duba takarda yake yana faɗan fassara. Yana jin tsoron ya dinga jan larabcin, dan bai san me zai faru ba in ya dinga jan larabcin yadda yake. Mutane kasan suna da dabara. Yauwa.
Na Banu Umayya.
Gashi kuma ya ci uban naɗi, ya tara littattafai irin wa'annan. Da haka za ka ɗauka Shekul Islamu ne wa immatul anam.
Yata. Imamu Shafi'i ɗan Idrisa ya tafi headquarter wajen khalifa. Maluma sai suka kalubalance shi, daga cikin maluman hadda alƙalin alƙalai na khalifa da kuma Sheikh Yakub, suka kawo matsaloli rikitattu guda 20 su yi makabala da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya yadda an yi mukabala a gaban sarki akan khalifan musulunci. Imamu Shafi'i ya kada su a mukabalar da aka yi. Yau musulmi ko ina a duniya muna amfana da irin ansoshin da Imamu Shafi'i ya bayar.
Kuma ya zama mana darasi a sai mu
Kaga inda su ne ba za su yi maka uzuri ba. Yanzu gashi nan Imamu Shafi'i yake ta cewa, wanda kuma a ƙa'ida in su ne ba za su yi maka uzuri ba, sai an maka gyaran larabci. Wanda al'imamu Shafi'i ne, tunda sifa da mausuf ne. Al'imamu Shafi'i ne, amma yanzu in su ne sai su ce maka jahili, baka san karatu ba, baka ma san sifa da mausuf ba, haka za su ce. Ka gani? Bari mu ci magana bani.
Bala in akwai rikici guda biyu, a zo a bayyana shi, mutane kowa ya ɗauka a aje na ajewa. Wannan akwai littafi Muqamatul Ulama Baina Yadil Khulafa wal Umara, wanda Hujjatul Islam Imamu Gazali ya rubuta kusan shekara 1000 da suka wuce, a shafi na 26.
To, bari mu ci gaba da jin shi.
Ya kawo wannan makabala da nasarar da Imamu Shafi'i ya kawo. Ya za a ce Kano ba za a yi mukabala ba? Kuma mu muna ganin Kano yanzu ta zama cibiya ne na addini a Afirka ta Yamma da tsakiyar Afirka. Shekaru 700 ga zargama ne da Kukawa a tsakiyar Afirka da kuma yammacin Afirka, nan ne ake zuwa daga ƙasashen Laraba cibiyar ilimi. Yanzu mu muna ganin Kano ne. Ya za a hana mu dama? Muna ganin wannan muƙabala ya faru kuma lokacin sahabbai.
Kaji, bai gama magana ba har sai da ya dawo ya manta me yake faɗa. Amma kudadin da majalisar Council of Ulama ko ya dawo yana cewa ya za a hana su dama. Kaga yanzu yana magana ne, yanzu ya manta a madadin kogo yake magana. Domin in majalisar malamai ce ko ta limamai, ai kira za ta yi a zo a yi. Ba za ta cusa kanta ciki ba cewa ya za a hana su dama. Ya manta, eh, ya manta. Bari mu ci gaba da jin shi.
Babban sahabin nan Sa'idul Khudri, lokacin da sarkin musulmi Umar, Sayyidina Umar dan Khattab ya tafi hajji tare da tawagar manyan sahabbai, daga ci akwai Sayyidi Ali. Da suka zo bakin dutse Hajar al-Aswad, Sayyidina Usman da ya zo da wafi ya sumbace sa, sai ya tsaya ya ba da position, ya ba da matsayinsa, ya ce kai wannan dutse, bakin dutse, baka cutarwa, baka amfanin komi. Da ba don na ga Annabi Muhammadu ya zo jikinka har ya sumbace ka ba, da ni ba zan zo kusa da kai ba. Sai ya sumbace shi, ce dan Annabi na ga kawai yana sumbatan ka ne. Ya ba da wannan a cikin dubbai ɗaruruwan mutane mahajjata. Sai zai wuce kenan, sai da Ali ya dakatar da shi, ya ce tsaya Amirul Muminina, ka tsaya. Ya ce masa abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Wannan dutse yana amfanan muminai kuma zai cutar da wanda ba su yi gaskiya ba. Sai ya ce masa, to menene hujjanka? Sannan kuma ina ka samu hujja? Sai da Ali ya ce masa ka duba cikin Alkur'ani, Allah ya kawo shi a cikin Alkur'ani. Ka duba a cikin Alkur'ani, Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Lokacin da Allah ya faɗa yana tuna wa ma'aiki, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ɗauki alkawari tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu tun lokacin suna tsutsonsa a bayansa. Allah ya halicci Annabi Adamu, amma Annabi Adamu bai fara aihuwa ba. Ya ɗauki alkawari tsakanin Adamu da zuriyarsa. Allah ya kafa musu saida da kansu. Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Duka zuriyar Annabi Adamu da Adamu suka ce haka ne, kai ne zuriya. Sai dai Ali ya ce masa Allah ne fa ya halicci Annabi Adamu, ya ɗauki hannunsa ya shafi bayan Annabi Adamu, sai zuriyoyin Annabi Adamu suka fito kamar kwarkwata. Allah ya tabbatar musu cewa shine Ubangijinsu, kuma su su yarda su bayinsa ne. Ya ɗauki alkawari a tsakaninsu mai ƙarfi. Sai Allah ya rubuta a wata takarda, ya ce wannan dutsen da kake magana yana da ido guda biyu, yana da harshe guda biyu. Sai Allah ya ce wa dutse buɗe bakinka. Sai dutse ya buɗe bakinsa. Sai dutsen nan ya haɗe wannan takarda da Allah ya rubuta na alkawari da aka yi tsakanin Allah da 'ya'yan Annabi Adamu da Adamu. Sai Allah ya ce Sai Allah ya ce ka saida duk mutumin da ya cika alkawarin nan ranar tashin kiyama, lallai ka masa saida mai ban gaskiya ne. Sannan kuma wanda ko ya ƙi, wanda kuma ya ƙi zai cutar da shi ranar tashin kiyama. To saboda haka abin da nake faɗa, Ibn Jauzi ne ya kawo wannan a cikin Manaqibul Faruk Umar bin Khattab, shafi 114. Imam Ghazali ya kawo a cikin littafin da na faɗa ɗazu, shafi na 54 zuwa da shida. So a ƙarshe dai jama'a, lallai muna roƙo cewar mun damu rufe masallaci na shi Abdul Jabbar da cibiyar musulunci nasa yana daga cikin masallaci masu girma a Kano, inda ake yada ilimi dare da rana, ake zikiri dare da rana, ake karatun Kur'ani da masu haddan Kur'ani dare da rana.
Wannan ne ake haddan Ƙur'ani, ba mu san haddan koyaushe aka fara ta ba. Markazin da har yanzu ban san ɗalibi mahaddacin Ƙur'ani ɗaya ba da ya fitar. Shine wannan mutumin zai zo yana ƙarya, yana cewa wai ana karatun Ƙur'ani dare da rana.
Wai a ce an rufe wannan muna ganin rashin adalci ne, kuma ya saba da umarnin Allah da ya zo a cikin Sura na 2 aya na 114. Sannan kuma muna ganin su wannan suka yi haɗin baki suka yi aure na mutu'a a tsakaninsu suna yaƙan Abdul Jabbar, yanzu su suna da 'yanci, suna da dama, suna yin wa'azozinsu, suna sallolinsu, suna karantarwarsu, har ma suna zaginsa, suna zaginsa, suna samun kariya daga wajen gwamnati. Ta ɓangarensa kuma duk abin da bai dace ba an masa da baibayi da hannunsa, an hana shi, ana masa barazana. Wato da ya dan saba wannan ka'idan, watakila ma a ce za a kashe shi. Muna kira.
Yana da kyau mai saurare ya fahimci duk bayanan da mutumin nan yake yi. Bayanai ne ka fahimci magana ta cewa wai majalisar malamai yake wakilta to ta limamai, ƙarya ne, magana ce ta yana magana ɓangare ɗaya kawai. Yana da kyau mutane su gane haka. To wannan yana cikin yaudara da mutanen nan suke yi. Idan abu ya faru, wani sai ya zo da sunan wani abu yake magana, amma idan ba Allah ba ne ya tona asirin shi, ba za ka gane cewa wa yake magana a kansa ba. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
Ko mai girma gwamnan Kano, wanda ƙwararre ne, yana da ilimi, muna sai da a cikin yana da cikin 'yan kaɗan wanda suka fi zurfin ilimi a gwamnonin Najeriya, kuma ƙwararre ne ɗan siyasa, cewar ya yi amfani ya yi la'akari da wannan ayoyi da zan gaya masa a cikin Alkur'ani, wanda Allah yake tilasta shi ya yi adalci, ya ba da guri madaidaici tsakanin dukkan talakawansa har wanda yake gaba da su. Wannan yana cikin Alkur'ani sura ta 6 aya ta 152, yana cikin Ƙur'ani sura ta 49 aya ta 9, Ƙur'ani sura ta 4 aya na 59. Musamman ina kiran sai ya duba zuwa ga Ƙur'ani sura ta 7 aya na 29 da kuma Ƙur'ani sura ta 4 aya ta 159. Muna kiran wannan gwamna, babu shakka gwamna Ganduje, kai ne kana cikin 'yan kalilin mafiya zurfin ilimi a cikin gwamnonin Najeriya. Muna ganin ka kana mutum ne mai mutunci, Ganduje, muna mutunta ka, muna kaddara ka, muna kira gare ka ka kauda wannan umarni na kotu wanda an yi shi ne bisa mu muna ganin ba daidai ba. Da wannan hani da aka kulle masallaci wanda ya saba umarnin Alkur'ani, da wannan lallai rashin adalci da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar da aka hana shi ya
Don ku gane cewa fa ya ƙi janyo ayoyin, ya zura da gudu kawai ya faɗi nambobin da surorin. Ya kamata ya dinga jan ayoyin ne, ko ba zai fassara ba, ya ce to mai girma gwamna ya je ya duba. Ku duba ku gani, har aka gama, har zai gama, babu inda ya ce ga inda Abdul Jabbar ya yi ba daidai ba.
Don ku gane cewa mutanen nan maƙaryata ne, mayaudara ne.
Na addini. Abinda Annabi ya ɗora masa, Allah ya ɗora masa. Sannan kuma Imamu Malik ya ce ra'ayin kowa kana iya karɓa, kana iya jefar masa, in banda ra'ayin Annabi. Babu mutumin da 100% za ka yi da maganarsa. Amma Allah ya bashi dama, Qur'ani ya bashi dama, a bashi dama ya koma a buɗe masallaci, bayan Allah dubbai su ci gaba da bauta
Wanda na rantse da Allah, fitinar zagin Annabi da sahabban shi ta fi fitinar kashe mutane a doron ƙasa. Amma sai idan mutane sun gane addini. Da haka ƙalubalen da muke ce musu, masu irin wannan ra'ayin, to ya kamata fa su yi kira a bar 'yan Boko Haram su ci gaba da addinin su yadda suka fahimce shi na karkashe mutane. To amma wannan suna jin tsoro kada ba su dama su ci gaba da yin addini, wataƙila kai da ka ce a baka dama, kai ma su kama farmaki gobe. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
Ma Allah, a ci gaba da zikiri. Sannan a ƙarshe muna ganin shi Abdul Jabbar yana daga cikin mai bada kariya wa addinin Musulunci yau a duniya wanda babu kamansa. Akwai wani
Kun ji, yana ganin Abdul Jabbar yana cikin masu ba addinin Musulunci kariya wanda babu kamarsa. Wannan duka dalili ne da za ku fahimci maganan wata majalisa ta malamai ko ta limamai ƙarya ne. Ya ɗauko rigar majalisar malamai ya saka, amma a zahirin shi maƙaryaci ne, ɗan kogo ne. To mutanen da ba kwa iya fitowa kai tsaye ku ce ku ne suwa ne, sai kun yi sakaya sakaya, kuma haka malamin naku yake. To shine sai ka ga wai suna masa cewa wai sadauki, sai ka rasa sanin to ta ina za a yi sadaukantaka a haka. Yanzu idan wannan da shekarunsa da komai, karantawa Abdul Jabbar ba ta sa shi ya zamanto in zai yi magana ya fito straight forward ba, sai ya ji ya sa wata riga ya munafunci.
Gidan talabijin da ake
To me kake tsammanin zaka samu na alheri? Bari mu ci gaba da
ce mata Alhayat a Misra, wanda yanzu suke yaƙan Annabi Muhammadu duk shirinsu, kuma muna da tabbaci suna da kariya daga ƙasashen Turawa da kuma ƙasan Yahudawa.
Kamar yadda shi ma yanzu Abdul Jabbar aka fara samu arna na goya masa baya ba. Dama wallahi duk wanda ya zo da addini kaga cewa arna ne za su zo suna cewa addinin da kake na ƙwarai ne, to billahi lazi ka samu matsala. Wallahi ka samu matsala. Bari mu ci gaba da ji.
Wannan suna amfani da wayannan hadisi da shi Abdul Jabbar yake kore su, wanda hadisi ne wanda a shekara a lokacin mulkin Bani Umayyata, wanda suka yi ta rikici, wanda su ne kakanninsu da iyayensu su suka yi ta rigima da Badar da kafiran Makka da Annabi.
Kun ji?
Suka zo suka
Sukar dai yadda Abdul Jabbar din ya fara, shi ma bai gama karatun ba sai da ya tike, sai ya soki Banu Umayyan nan. Banu Umayyan nan da yake so ya soka, ɗazu ya yi maganan Usman, ya ce sun zauna lafiya da Sayyidina Ali, amma ya manta cewa yana cikin Banu Umayya. Ummu Habiba, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tana cikin Banu Umayyan nan. Sannan ɗazu a karatu na faɗa, na ce yanzu kwanan nan wani kafiri a Ingila ya tafi kaya ji ya kai ƙara kotu, ya ce akwai wasu ayoyi a Ƙur'ani sai an cire su wajen guda 20 da wani abu. Shi kuma wannan matsalar sa hadisai ne.
mulki Suna gaba da manzon Allah.
To.
Muna ganin su ne sanadin da suka cusa wasu abubuwa na cin mutunci ga manzon Allah a cikin
To shine maganar da nake faɗa.
Buhari da Muslim da wasu hadisai, amma da wuya ka gani a cikin Muwaɗɗa Malik, shi bai yarda da irin wannan hadisai ba. Kuma Abdul Jabbar shi ne yake korewa, yana dawo da darajar ma'aiki. Muna ganin shi Abdul Jabbar shi ne kawai ya zama musu ƙalubale a wannan gidan rediyo. Har takaki ya tafi gidan rediyo a ƙasar Misra, a gidan talabijin ɗin a Misra.
Wannan mutumin maƙaryaci ne. Ga su Abu Umar Albahis a Misra, shekara sama da 10 suna neman Rashid Hamami a zo a zauna a yi muƙabala da shi, yaƙi. Su fa Larabawa ne 'yan Misra. Wa walidin wa ma walada, amma ya zo yana ƙarya, yana cewa wai har can ya tafi wai yana neman. To a Najeriya ma Abdul Jabbar ya ƙi zama a yi muƙabala da shi, ballantana a Misra, inda ba da Hausa za a yi magana ba, da Larabci za a yi magana. Maƙaryacin banza, abin kunya, mutumin da ba yaro bai zai zauna yana ƙarya.
Wannan gidan talabijin Alhayat ana ganin sa ko'ina a duniya, har ma a Najeriya.
Eh?
Abin bala'i shine dubban ɗaruruwan mutane yanzu suna barin addini saboda wannan hadisai da suke bankaɗowa.
Kaji, dubban ɗaruruwan mutane.
Wanda yau idan mutum 100 za su fita daga musulunci a Najeriya, wallahi duk duniya kuwa sai ya sani. Ga tawagar mutum 100 sun fita daga addinin musulunci. Ƙarya ne kawai. Hatta binciken da aka yi daga baya, wanda suke bugo waya su ce sun gane addinin musulunci ba addini bane, sun yi converting zuwa ga addinin Kirista. Bincike ya nuna cewa asalin su dama Kiristocin ne suke haɗa baki da shi Rashid Hamami, kuma Larabawa ne, sai su bugo sai sun gane addinin musulunci ba gaskiya ba ne, sun fita sun bar addinin. Bincike ya tabbatar da haka. Amma shi bai san ina bibiyar Rashid Hamami ba, bai sani ba. Kuma abin da kai baka sani ba, kana jahili.
Mu sai a ce
Bari in kunna maka surorin da shi Rashid Hamami ɗin nan ya ƙirƙiro, ya yi tahaddi da Ƙur'ani, ya ce tahaddin da Ƙur'ani Allah ya yi a gurare da dama, shi ya ansa tahaddin. Bari da Allah mutane in ɗan rere in ɗan sa karatun da shi wannan Rashid Hamami ɗin ya ƙirƙira mutane su ji. Bari mu kunna sura ɗaya mu ji wannan sura ma mai sunanta.
إذا بتحب تعمل معي مناظرة أنا مستعد.
نعم.
Wannan shine Rashid Hamami ɗin nan. Bari gani, ban sani ba ko mutane za su iya ganin shi haka.
نعم.
ساعة بدك. أنا دايما بسمعك عم بتقول كل إنسان مناظرة.
Ana iya ganin shi haka?
أنا جاهز وأنا جاهز للمناظرة.
نعم. طب ممكن تدينا صفتك ومركزك الديني حتى نعرف نناظر مين؟
أنا إنسان مسيحي.
طيب.
وصفتي الدينية إنسان عادي جدا.
طب إزاي مسيحي وأنت بتؤمن أن القرآن صح؟
والله أنا بآمن على كيفي، إذا كان أنت في عندك مانع قل لي.
المسيحي هو من يؤمن بالإنجيل، مش المسيحي هو من يؤمن بالقرآن.
أنا ما قلت لك ما بآمن بالإنجيل. شوف عيني.
To wannan jama'a shine wannan Kiristan Rashid Hamami.
لا.
To bari in tafi kan wasu surori na Ƙur'ani da ya ƙirƙira. Na farko bari ku ji wannan sura, ga sunan surori har wajen guda huɗu ya ƙirƙira, ya ce ya ma Alƙur'ani tahaddi. Wannan ita sunanta Suratul Talasim.
تلك التي ترددون.
Kun ji Talasim, sunan sura kenan. Farkon aya shine tilkal lati turaddidun. Ya kalubalanci Qur'ani, an ce ba za a iya ba, yace to shi ga surorin nan ya kawo. Kun ji aya ta ɗaya, bari mu ji aya ta biyu.
وبها تتعبدون.
Kun ji aya ta biyu, wa biha tata'abbadun. Kuma wallahi aka samu wani jahilin musulmin aka jami wannan sai ce sadaqallahu alazim. Kun ji aya ta biyu, bari mu ji.
وفي الصلاة لها ذاكرون.
Wannan ita ce aya ta uku, wa fi salati laha zakirun. Ita ce aya ta uku cikin ayoyin ƙarya da ƙirƙiru. Bari mu
ما أنتم إلا تكذبون.
Wannan ita ce ta gaba, ma antum illa takdhibun. Ƙarya kuke yi. Idan matsalar sa hadisai ne, ai ga Qur'ani ya mata haddi. Ku ƙalubalance shi mana akan Qur'ani. Hatta guraren da suka cicce Alƙur'ani akwai gyara, akwai kusakurai a Larabci, duk zan iya kawo maka. Bari mu ci gaba da ɗin shi mu ji me yake cewa.
وإنكم في الآخرة لمعذبون.
Wannan ita ce aya ta gaba, innakum fil akhirati lamu'azzabun. Bari mu je ta gaba.
جزاء بما كنتم
Jaza'an bima kuntum taftarun. Wannan ita ce aya ta gaba.
تفترون. قل يا أيها المرتدون إنكم لكذب القرآن لمكتشفون.
Kun ga wannan su wai qul ya ayyuhal murtadduna innakum likadhibil qur'ani lamuktashifun. Wannan ita ma wai aya ce cikin suratul Talasim.
ولسذاجة خرافات رافضون.
Wali sazajati khurafatihi rafidun. Kai da gaji ka san ƙarya ne, ba Qur'ani ba ne. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
ألا إنكم في الجنة لناعمون.
Ala innakum fil jannati lana'imuna. Ita ma wannan ya ce aya ce, shi ma ya kalubalanci Qur'ani ya kawo. To kun ji sura ta ɗaya, suratul Talasim. Surorin da ya suna da yawa. Wannan barin duba wata sura magani ga su.
وإن أدر
To ga suratul Fashiya.
هل أتاك حديث الفاشية؟
Kaji wata ayan, hal ataka hadisul fashiya. Duk wanda ke cewa wai hadisai ne matsala, ƙarya kake, sai dai in baka san addini ba. Makiya addini suna yaƙar Qur'ani farko tukunna. To in baka taba jin sura sunanta suratul Fashiya ba, gashi nan.
يوم وقف عليهم بالرابية.
Kaga yawma waqafa alaihim birrabiya, ita ce aya ta biyu cikin suratul Fashiya. Bari mu je mu ji.
وصدع بالآيات النابية.
Ka gani, wasa da'a bil ayatin nabiya ta uku.
فجعلهم أنعاما وماشية.
Kaga faja'alahum an'aman wa mashiya ta gaba.
ومن أتباعه الحاشية.
Wa min atba'ihi alhashiya, eh.
يا أيها الإنسان إنك لهالك.
Ka gani, ya ayyuhan nasu in ya ayyuhal insanu innaka lahalik. Wannan ita ma aya ce a ciki.
دللت المسالك.
Dalaltal masalik, eh.
أبدلت النور بليل حالك.
Wa abdalta an-nura bilailin halik, aya ce.
اقرأ بالعقل الذي وعى.
Iqra bil aqli alladhi wa'a, ita ma aya ce a ciki.
وزن قول من ادعى.
Wa zinil qawla man idda'a, ita ma aya ce.
ولا تصدق كل من دعا لنفسه.
Wala tusaddiq kulla man da'a li nafsihi wa sa'a, ita ma aya ce.
وسعى وإن أدرك المسعى.
Wa in adraka al mas'a, ita ma aya ce wai.
أنذر وغوى.
Anzara wa gawa, ita ma aya ce.
واختار الهوى.
Waktara al hawa, ita ma aya ce.
ولا تتبع كل لعين لعان.
Wala tattabi' kulla la'inin la'an, ita ma wai aya ce.
يدس السم في الآذان.
Yadussu summa fil azan, ita ma aya ce.
بسجع كاهن فتان.
Bi saj'i kahinin fattan, ita ma wai aya ce.
يغوي التابع بالجنان.
Yughwi tabi'a bil jinan, ita ma aya ce wai.
وينذر الكافر بالنيران.
Wa yunzir al kafira bin niran, ita ma aya ce.
إنها موعظة فمن شاء سلك وعبر.
Kaga innaha mau'izatu.
ومن شاء إيران. إنها موعظة.
Innaha mau'izatun faman sha'a salaka wa abar, ita ma aya ce.
فمن شاء سلك وعبر ومن شاء
Wa man sha'a walla wa adbar, ita ma aya ce.
ولى وأدبر.
To jama'a, na buga misali ne dan ƙaryar da suke ta yi, wanda na tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam darajar da ya samu fara saukar da Alƙur'ani ne. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran. To kaga ba matsala bace ta hadisi.
Wanda hadisai ne wanda ba su dace ba, kuma mutuncin ma'aiki ake ci, kuma sai Abdul su ne yake kore su. Wai ya zama
To shine ɗazu nake buga misali a gurin karatu. Annabi Adamu Allah ya zaunar da shi aljanna, ya ce kada ya ci itaciya, ya ci. Da ya ci, Allah sai ya ce fa wasu wasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma uriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma bi gururin falamma dhaqa ash-shajarati ko dhaqa ash-shajarata, tunda maf'ulun bihi ne, badat lahuma sawatuhuma. Kaga suna ci sai ga tsaraici. Yanzu da ba dan Qur'ani ba ne ya ce Annabi Adamu yayin tsaraici, da yanzu suna nan suna ihu sun ce an zagi Annabi Adamu. Wa tafiqa yaksibani alaihima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alan anhakuma an tilkuma ash-shajaratu wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Shi yasa a can gaba Allah madaukakin sarki ya ce ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu inna min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil ladina la yu'minun. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa shi wannan
Shi ne rigima. Muna kira His Excellency a ba shi dama.
Musailamatar kazzabin wannan zamanin.
To shine kawai muke kira ga His Excellency.
Allah ga malam.
Na'am.
A ganawa da kai da manema labarai, ka yi batutuwa da dama, amma wasu daga ciki ya shafi gwamnan Kano da kuma shi Abdul Jabbar, wanda yake a sanadiyan wasu hukunci ne da gwamnati da gwamnan jihar Kano suka ɗauka, wanda yake ku bai muku daɗi ba, kuka zo kuka yi gudanar da wannan taron manema labarai.
Haka ne.
To idan zan tambaye ka, shin kun yi a zargin cewar an kai ko kuma kotu ce ta ba da wannan hukunci? Ko za ka iya gwada min takardar kotun da ta ba?
Ai mu ma jita-jita muke. Mun nemi mu gani ba mu gani ba. An ce kotu ta ba da oda. Shi yasa muka yi tambaya, shin wane ne ya kai kara? Kotu za ta kai oda ne wanda bai kai kara ba?
Kun samu ganin shi Abdul Jabbar ɗin ya gaya muku ko an ba shi kotun a wurin kotu?
Ba wannan babu ruwanmu da mun same shi ko ba mu same shi ba, amma mun sadu da shi. Amma an ba shi Abin da ya gaya mana akan cewar akwai oda da aka bayar, shi sa bai je ba, kuma bai je wajen mukabala ba.
Me ya gaya muku?
Amma muka ce ai oda da kotu ta bayar na rufe masallacinsa, kuma in an ba da oda, oda bata hana tattaunawa ba. Ba a ce oda ta ce kada a tattauna tsakaninsa ba. Abinda gwamna ya zo ya ce a tattauna, a yi makabala a gidan.
To, yanzu dai ina ganin mun saka rahoton farko da BBC ta sa da shi lauyan da ya je ya shigar da ƙara da dalilin da ya sa ya shigar da ƙara. Bari mu ci gaba da ji.
Sarkin mai martaba sarkin Kano, wannan abu ne wanda daidai. Shi yasa na kawo hadisai, na kawo kuma abin da ya faru gaban ma'aiki wanda aka yi irin wannan muƙabala, aka tattauna, kuma abin ya amfani musu.
Kaji wai abin da ya faru wai shine muƙabala a gaban ma'aiki, bai ma san me ake ce ma muƙabala ba. Wanda asalin muƙabala fi'ili ne na ƙabala yuqabilu muqabalatan wa qibalan haka, kaman qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan, kaman khasama yukhasimu khasamatan wa khisaman. Shine abin da ake magana fa. Ka fuskance ni in fuskance ka wajen tattaunawa haka, shine muƙabala haka. A gani eh?
Ko ina a duniya.
Haka ne. Shi dai gwamna shi ne wato babban jami'in tsaro a jihar ɗinsa.
Haka ne.
Ba ganin a rahoto ya zo masa mai yiwuwa akan cewar in ya bari aka yi wannan muƙabala wani tashin tashina zai afku?
Ai rahoton duk labarin da muka samu magartansa ne, wanda ma ɗaya daga cikinsu kamar kabila ne, Habila ne da kabila.
Masu gaba da shi ne, wanda suke rikici da shi ne. To kuma ai a shari'a ba a karɓan saidan abokin gaba, amma in ya kawo ƙara za a karɓa kuma a kira ku ku zo ku zauna. To me yasa ba a kira su sun zo sun zauna ba? Gwamna ya ce a zo su zauna su yi muƙabala, sun noke, sun ce ba za su iya da shi ba.
Ka ji maƙaryaci. Wani lokaci aka sa rana da gwamna ya kira ya ce a zo a yi muƙabala da shi, aka noƙe aka ce ba za a iya zuwa ba? Don Allah ka ji. Ina so masu saurare su fahimci yanzu magana fa a madadin majalisar malamai da limamai ba ita yake yi ma. Ya riga ya ɗauki ɓangare cewa a ga ɓangaren da yake, kowa ya gane mai mutumin nan yake cewa. Bari mu ci gaba da jin shi.
Yasa su suka kai ƙara kuma su abokan gabansa ne.
Ba ganin gwamna yana da iko ya yi abu don tabbatar da kwanciyar hankali na jihansa da al'ummar jihansa?
Gwamna bayi da iko ya abin da ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Ɗakin mulkin tsarin mulkin
Maganan batun shine ya
Kaga gwamna bai da iko ya abin da ya saba wa tsarin mulki a Najeriya. Amma Sheikh Abdul Jabbar yana da iko ko akwai defamation of character, saba ma tsarin mulki a ƙasar nan ne, shi yana da daman yi. Bari mu ci gaba da ji.
Bayani akan akwai wasu masu yin tashin tashina, shi yasa ya soke wannan taro.
To me yasa ya ce ya faɗa ya ce ya ba da cikakken tsaro, kuma ba kowa ne za su zo ba. Duk abin da za a yi wa tashin tashina ne, me yasa ba yi tashin tashina a gaban ma'aiki ba? Me yasa tsakanin Sayyidina Umaru
Irin haka ya faru lokacin Malam Yusuf, ƙungiyar Boko Haram kenan.
Haka ne.
Wanda yake an yi irin wannan muƙabala.
Haka ne.
Wanda yake yanzu ta an samu wato ɓangare ɓangare, almajiran wayannan su suke ƙalubalantar wannan ɓangare wanda yake kowa ya ja, yanzu jefa ƙasar ga rashin zaman lafiya.
Su wayancan gwamnati ma ba su yarda da shi ba. Sannan kai ka yi karatun boko ma ba su yarda da shi ba. Sannan kuma tsarin mulkin Najeriya ba su yarda da shi ba. Kotun Najeriya ba su yarda da shi ba. Muhammad Boko Haram kake magana. Ai sun saba ma tsarin mulkin Najeriya. Kuma sun fito ne suna yaƙa kuma suna da makami.
To kaji. Amma ai addinin sa haka suka fahimce shi. Haka suka fahimci addinin, ba su yarda da gwamnati da kowa ma. Idan dai magana ce ta cewa la ikraha fid dini, kowa yana da incin da ya ga dama, to kai me yasa baka ce a ƙyale su addinin sa haka ba? Tunda haka suka fahimce shi. Kafiri saboda yana jin tsoron kasa zabba hashi shi ma, shi yasa ba zai goyi bayan a ba su dama su yi addini a haka ba. Wanda wallahi gara fitinar su da fitinar zagin annabi a doron ƙasa. Bari mu ci gaba da
Ya yaƙi waye da makami?
To shi ne
Ya saba tsarin mulkin Najeriya.
Yake ƙoƙarin aiwatarwa ne.
Shi abin da yake so ya aiwatar shi ne kare darajar ma'aiki. Umarni ne daga wajen Allah da ya ce a girmama manzon Allah, wato waƙiru a nauyaye manzon Allah. Kuma Alƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa ma'aiki la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk maganan da yi daga wajen Allah ne. Sannan kuma Allah ne ya ladabtar da shi. Amma sai ana samun maganganu munana aka dangana aka ce da manzon Allah. Na ce muku ba ka samu irin wannan magana a Muwaɗɗa. Ashe annabi ya fi tsari a tsaye, iyayen annabi na abin, annabi ya je gidan wata mata kilomita 6, mijinta baya nan, ta bashi abinci, ya kwanta akan cinyarta ta
Jama'a, ina fatar kun fahimci karatun yanzu. Yadda za ku gane cewa ƙarya suke maƙaryata. Babu wani majalisar malamai da limamai, a'a, majalisa ce ta kogo ta je ta ɗauko wata riga ta saka. Saboda haka tun farko in ba ƙarya da yaudara ba, wasu 'yan jaridun sun ruɗu sun ɗauka da gaske akwai wani shugaban majalisa ta wata majalisa. Inda ba tsoro yake ji ba, ya fito kai tsaye ya ce yana magana ne a madadin majalisar kogo, ba sai ya raɓu da wata majalisa ba. Wanda duk wannan maganar da yake faɗa magana ce da suka jirkita ta, ba haka maganar take ba.
masa
Amma su malaman nan da suke wannan magana, ai mafi yawancinsu muna haɗuwa da su a Mina, a Makka. Wallahi mafi yawanci sun san lalura tana sasa suna fitsari a tsaye a can. Yawa, garan faɗa a nan, kowa a wajen karatu ya ji. Kowa ya sani lalura takan sa mafi yawancin malaman da ke zuwa aikin hajji, mu'uzaminsu wallahi suna yin fitsari a tsaye a can. Sau da za ka zo shiga bayi, bayin ya cika.
Kuma lalura ka ba ta zagaya ba ce, ta bayan gida, ta fitsari ce. Babu inda za ka yi fitsari, inda aka ajiye sai dai ka yi fitsari a tsaye. Sai dai ka yi fitsari a tsaye. Yawa su malaman sun sani ai. Sun sani. Sun san mun sani. Kuma in ta ɓaci nan gaba wataƙila sai wani yana tsula fitsari a tsaye.
Tana gashin kansa tana
Sai wani yana tsula fitsari a tsaye, babban shehi a karama kalla ma ɗauko muku wallahi mu ce ga malam wani na fitsari a tsaye. Sai mu ji dalilin da yasa ya fitsari a tsaye. Lalura ce ko me ya faru ya fitsari a tsaye.
cire masa kwarkwata.
Shi Abdul Jabbar an ce
To ƙwaro ma baya hawa jikin manzon Allah. Ƙuda ma, saboda shi annabi haske ne, baya da ƙwaro ko kwarkwata ko wani abu baya taɓa jikin.
Kaga sun ɗauko abu sun jirkita shi da gangan. Akwai abin da yakan canja daga zamani zuwa zamani, daga lokaci zuwa lokaci. A shekarunsa a baya da shekarunmu, mafi yawancin duk wanda ya karatun allo sai ka samu yayi ƙazuwa. Amma yanzu yaran da suke tasowa yanzu in kana maganan ƙazuwa ba su ma san ta ba. A shekarun baya iyayenmu mafi yawanci mata da wuya ne wacce ba ta da ƙwarƙwata a kanta wajen kitso. Amma yanzu yaran da suke tasowa saboda yanayin canji na zamani, watan kana maganan ƙwarƙwata ba ta ma san me ƙwarƙwatan ba, ba ta ma sani ba. Wanda mun faɗa mun ce idan babu maganan maciji, in ji Bahaushe ya ce me ya kawo me rami. Gashi nan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillahi, ya ce fa in usirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw me ka gani wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi. Wanda ka je ka duba duk littattafan tafsiri na duniya za su ce maka aw bihi adam min ra'sihi, cutar da ke kan mutum za a ce maka rashin lafiya ko kwarkwata. Duba min da Allah nan gurin Ihsanul Mannan, gashi nan na Hausa na Malam Nasir Kabara, duba min gashi nan wannan babban tafsirin, duba min mujalladi na ɗaya da na biyu ka gani na farkon. Magani a na ɗayan zaka duba eh bakara, miƙo min ka gani, miƙo min ka gani, da ku ga abin da
Manzon Allah. Shi annabi in yayi wanka ma sai dai bisa al'ada, shi jikinsa ƙanshi ne, shi haske ne.
Abdul Jabbar an zarge shi da yana muzanta wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya ce a zo a nuna masa inda ya muzanta mutum. Kayi magana ne kamar.
Kaji an ce Abdul Jabbar yana muzanta sahabban Annabi. Nan gashi nan ya faɗa ya ce sai na Usman da aka je aka kashe shi, talakawan sahabbai ne suka ji haushi suka je suka kashe shi. A zamanin sai na a Usman talakawa suka ƙara talauci, masu kuɗi suka ƙara kuɗi. Amma bari mu ji shi wannan malamin da yake magana, bari mu ji a nan wajen.
Dafin ta ratsa shi yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa. Mu'awiya inda za a baza rayuwarsa, ai kare a bola ya fi shi, kare a bola ya fi shi. Ba wani abin arziki na a ɗauka a sansana. Gaba ɗayan rayuwar Mu'awiya ƙazanta ce, yaudara, ha'inci, makirci, kisan kai, cin hanci da rashawa, ƙasƙanta maɗaukaka, ɗaukaka 'yan iskan gari zuwa ƙarshe. Duk hadisan nan da muke ta kuka da su ai dafin ta ratsa shi yana faɗan magana ma bai san me ke faɗa.
To, amma tare da haka tare da haka a gurinsa shi ba cuta ba ne wannan maganar da ya faɗa. Wannan kun ga littafin Ihsanul Mannan ne wanda wato shi marigayi Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa, ya ainihin wato rubuta da Hausa ya rubuta, wanda gashi nan lihada tafsiri maqasid wa mawarid wa bawa'ith wa ghairi dhalika min al-umur al-amma ko al-hamma ya kawo. To gashi nan da ya kawo atimmul Hajj wal umrata lillahi, sai ya ce ya kawo wannan faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, cewa kada ku aske kawukanku dan warware hajji sai hadaya ta kai wurinta, shine gurin wato tsarewa na tsarewan nan ga Shafi'i da Maliki. To dukkan wanda ya kasance mara lafiya Daga cikinku ko akwai cututuwa ko akwai cutuwa a gare shi daga kansa, kaman ƙwarƙwata ko ciwon kai. Sai Malam Nasiru Kabara haka ya fassara gashi, kaman ƙwarƙwata ko ciwon kai. Idan babu ƙwarƙwata a lokacin, menene hikiman Allah ya faɗe ta? A ce faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'asi, ya fassara ya ce kaman ƙwarƙwata ko waninta. Me hikiman? Me hikiman? Me hikiman? Saboda haka wannan gashi a tafsirin gidansu bai ma sani ba, muhimmin da shi Isanul Mannan ɗin nan. Bari mu ci gaba da jinsa shi wannan mutumin.
Kamar yadda wasu da suka fito ne suka cewa fawailul lil musallina, ya ga Qur'ani ya ce azaban wuta ya tabbata ga masu yin sallah. To kaga sun dace, allazina sun an salatin sahun, allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una. Halaka azaba ta tabbata ga masu sallah. To gashi Qur'ani ya ce mai sallah zai shiga azaba, amma sai suka datse wannan da suke yin sallah suna mantawa ba sa yin sallah, yau su yi gobe ba za su yi ba. Wanda suke yin sallah don su burge mutane da ba dai su yi don Allah ba, su ne azaba. Wanda ba sa taimakon wanda suke bukatan taimako, ba sa taimakon magajiya da masu su
Dan kai ma baka kawo fa kallaftu fi khalfi ba.
Ne azaba. Amma sai ya zo ya faɗi magana, ya ce ga hadisin da wannan hadisin da na gaya maka yana zuwa gidan Ummu Haram, amma sai aka datse inda ya kareta da ya ce da wanda ya rawaito hadisin da wanda ya rubuta din ya ce ƙarya ne, ya faɗi inda ƙarya, sai aka dace aka datse, sai aka ce maganan da yake faɗan abin da suka faɗan, sai aka datse.
Kun ga yanzu da ɗan jarida ya zo yana mai tambaya, kun fahimci ya tashi daga shugaban majalisar malamai ya koma ɗan kogo yanzu. Mutane ku gane ƙaryan mutanen nan da yaudarar su. Inda kun gane ba ɗan ba majalisar malamai da lima, a'a, yanzu ɗan kogo ne yanzu. Bari mu ji ƙarashin.
Sai aka ce shine yake muna na sahabi.
Yanzu dai maganan ku
Wai wanda ya rawaito wannan hadisi ya muna nashi. Akwai na sahabi ma'asumi ne? Annabi ne kawai wanda Allah ya kare shi. Dukkan sahabbai, a cikin sahabbai akwai masu imani.
To yana ganin shi wannan mutumin bai ma san abin da yake ba. Da ka fahimci aƙidar da Abdul Jabbar yake kai, sahabbai a gurinsa sai da na Ali ma'asumi ne, dan ita ce aƙidar Shi'a. Sannan ya faɗa akwai muryarsa cewa na Fatima ta fi annabawan Allah daraja, in baka sani ba, miskini. Bari mu ci gaba da
Irin su sayyidina Abubakar, su Sayyidina Ali. Akwai kuma munafukai a cikin su. A cikin sahabbai akwai wanda annabi ce zan je tafki na, an sun zo a cikin sahabbai na za a kore su, sun canza abin da na kawo.
Ta tabbata dai cewa maganan kogo ne. Duk shibohin Abdul Jabbar, in dai kana sauraron shi, to ka san wannan mutumin su ne yake faɗa. Saboda haka maƙaryatan banza, maha'inta.
Musu. Saboda haka ba ɗaya bane. To saboda haka shi kare mutunci
Ba dai kai annabi kansa ya bayyana cewa akwai wasu munafukai a cikin sahabbai.
Akwai, ya faɗa ma, ya faɗa ya ce zan je tafkin Alkausara.
Tabdilin nan a fili yake. Annabi ya bar musulunci ya koma zuwa ga Allah, wasu sun yi ridda. Kuma dama kafin riddar ta faru Qur'ani ya ishara, ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Allah ya kawo sayyidina Abubakar ya dafa masa da ƴan wato da Sayyidina Ali ya dafa masa aka yaƙi ƴan riddan nan, wanda wa'annan wa'anda suka yi riddan su ne baddalu wa gayyaru ba a daka ya Rasulullahi. Abu ne wanda yake a fili, ƙaba'il da dama su Musailamatul Kazzab, su Saja at-Taglabiyya, su waye, su ne baddalu wa gayyaru. To ku kuma aqidar da ku kuke kai, a'a, su Abubakar din kuke tuhuma cewa su suka yi riddan.
Tunda babu ma'asu.
Dan wannan ita ce aqidar Shi'a wanda mai gidanku yake kai, ya ce 75 na gaskiya na gurinta. Bari mu ci gaba da ne.
Shi sa ma Imamu Malik, lokacin da Haruna Rashid ya ziyarce shi, ya ce ya zo ya karanta masa Muwaɗɗa, ya ce ba zan zo ba, ilimi zuwa gare shi ake, ka kori talakawa a makarantar ka, ni zan zo. Ya ce ba zai ba. Da ya zo ya karanta masa, shi ne ya zo yake cewa kowane mutum ne shi za a iya karɓan ra'ayinsa ko magana tasa da ita in banda mai wannan masallaci Annabi Muhammad. To saboda haka kowa
Yadda i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu. Nabi yayi nan, shi yayi nan.
Gaya muku cewa a cikin Alhayat TV a ƙasar Misra, wanda suka samu taimakon Allah, Har ɗaruruwa dubban mutane yanzu suna barin addini, wasu sun daina yin sallah saboda
Kaga wannan maganar ƙarya ce. Wala adadin wanda suka kafin a ce maka musulmi ɗaya ya yarda ya bar addinin musulunci, sai ka samu arna 1000 sun shiga musulunci. Za ka samu mafi basirarsu ne, jaruman cikinsu, sadaukan cikinsu. Amma mu duk wanda zaka ga ya yarda ya bar addinin musulunci, mafi lalacewa cikinmu ne shi yake fita daga addinin musulunci. Mafi lalacewa, dan ba za ka yi ridda ka bar addinin musulunci ba sai ka lalace tuzakko. Dama daga ƙarshe ba wani amfani da za ka yi ma addini, sai mutum ya haura kawai ce to ya yi can. Shine fa abin da ke faruwa fa. Amma sun zo suna ƙarya. Kuma dan Allah su nuna mana tasha ƙwaya ɗaya da lokaci ɗaya aka samu mutum 100 musulmai ne, an tabbatar musulmai ne, kuma suka ridda suka bar addinin musulunci suka tafi addinin Kirista.
An nuna
Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi kawai.
Annabi Muhammadu ba mai daraja ba ne.
A dokan gwamnatin Najeriya ta ba ku dama da ku kalubalance duk wasu hukunci da aka ɗauka a kotu. Ba ganin ya kamata ku ɗin nan ku je ku kalubalance wannan hukunci da aka aiwatar na hana shi?
Ai an kalubalanta, sai aka zo gwamna ya ce ya dawo a zo a zauna. Saboda ka shi Abduljabar ya ce wanda suka shigar da ƙara su janye, to da za a zauna. Abin da sai aka janye kenan. To kuma kenan. To kuma kenan. To kuma an zo za a zauna, ya gama shiri har ya kai.
Kaga an shigar da ƙara, amma in kuka saurari bayanin Abdul Jabbar a wasu bayanansa, ya nuna kaman wanda suka je suka shigar da ƙaran bai san su ba, bai da alaƙa da su ba. Wannan ƙaran ta yanzu ba, a'a, akwai lokacin da aka shigar da ƙara ya zo yana cewa su janye, ‘yan uwa ne masoya.
Ya aika da littafansa gidan sarkin Kano.
Maƙaryatan banza mai yaudara kawai.
Sai aka zo aka ce ba ga wani court order ta hana maganar sa.
Wai ya aika littattafansa gidan sarkin Kano. Bayan cewa wannan bidiyon da mutane suka ga yana yawo, bidiyo ne fa da wanda suka yi shi lokacin da yake fakin ɗin littattafan shi ba. Ai shi property ne na bansa ba ne kawai za su ga dama su yayi littattafai su tafi gidan sarki su je su kai. In ku dabbobi ne ba ku san abin da kuke ba, mutanen da suke bibiyar ku wasu daga cikin su ba dabbobi ba ne, sun san abin da suke yi kuma suna da hankali. Saboda haka mutane su yi haƙuri, mun riƙe su yau mun ja dare.
Ƙaran biyu ne, da odar da ta ce a rufe masallaci daban, shin da kuma odar da ta ce kuma yanzu kada a yi muƙabala. Mu dai oda ƙwaya ɗaya ce muka sani. Kuma mu har yanzu mun nemi wane ne ya kai ƙara a ba da wannan odan, kuma wani alƙali ne, wani high court number nawa ne, kotun tarayya da ke Kano ne ko kotun jihar Kano na tarayya ko kotun shari'a musulunci ne. Ba mu san waye ya kai ƙaran ba. Su ko wanda muke ganin ake kiran sunansu, wanda muka gansu sun je gidan sarkin Kano, muka su dukkan su magabta ne shi Abdul Jabbar. To ba su gaba da shi, akwai wanda ma ana zargin ma suna neman ransa. To saboda haka mutumin da yake gaba da kai, abokin gaban ka, yana ganin kamar Abdul Jabbar ya tsare musu fuskan jama'a, suna ga za su rasa jama'ar su saboda yana faɗi su, saboda yana faɗu abin da faɗa zai kawo hujja a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah. To su kuma ba sa yin haka, sai su faɗi ra'ayi su ce ra'ayina ne. Har yanzu muna ƙarni na 21 ana addini da ra'ayi. Allah ya ce ga annabi ya ce, ko abin da annabin ya faɗa, annabi ma ya ce duk wanda
Eh, ko kotun da bai yi maganan usul na imani guda shida ba, sai shikenan sai a ce babu su. Magana ce kawai suke ba ta ilimi ba.
Yanzu kuna jin wannan sa'insa da ake yi duniyar musulunci, yaya kake ganin jama'a za su ɗauki musulmai da ma musulunci?
Ai wato shi musulunci addini ne mai faɗi wanda ya ƙunshi dukkan rayuwa na duniya da lahira. A rayuwa na siyasa da rayuwa na addini da rayuwa na abin da ba a gani ba zai faru a gidan lahira da abin da ke faruwa nan, duk rayuwar ɗan adam ya kunsa. To saboda haka kuma irin wannan ya faru a gaban manzon Allah, sahabbai sun yi irin wannan muƙabala, annabi ya ba da dama. Kuma sahabbai tsakankaninsu sun yi, na kawo misali tsakanin Sayyidi Abubakar da Sayyidina Umaru, sun yi wannan muƙabala. An samu muƙabala tsakanin Sayyidi Ali da Sayyidina
Kaji wai matsalar da ta faru, sai na Abubakar ya ce kaza za a yi, Umar ya ce kaza za a yi. Suka ɗaga murya gaban annabi, wanda shine dalilin saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wai shine muƙabala. Baka ma san me ake cewa muƙabala ba. Saboda haka Allah ya kai mu. Wa yake yin tsoron muƙabala? A.
A buga mana dan iyayenka.
Umaru. Mun samu muƙabala kuma sai kan Sayyidi Ali da Sayyidi Usmanu. Kuma dukkan gurin muƙabalolin Sayyidi Ali shi ya kafa hujja da Alkur'ani, kuma sahabban sun mutunta shi. Har ma Sayyidina Umar yana cewa a'udhu billahi min mu'udalatin laysa minha Abu Hasan. Allah, ina roƙonka kada wani problem, kada wani damuwa ya zo mini a lokacin da baban Hassan Ali baya nan. Wato yana nema ma da shi ya riga shi rasuwa, saboda an yi karo da shi guri uku ya cece shi. Kuma Yahudawa ma sun zo daga Syria sun kawo murɗaɗɗun tambayoyi wajen 70 da yan kai, suka zo a Sayyidina Umar guda uku kawai ko guda huɗu ya ansa. Sai dai Ali ya aiko ya ce ku su dakata, ya zo ya ansa musu tambayoyi, wanda shine dalil wannan muƙabala, shine dalilin suka musulunta. Nan ma Sayyidina Umar ya ce a'udhu billahi min mu'ubilatin laysa minha Abu Hasan. Allah ka kare ni kada wani matsala ya sake samu na Ali baban Hassan baya nan. To saboda haka wannan addini ne ya ce a yi muƙabala saboda a fidda gaskiya.
Masha Allah.
To, jama'a kun ji daga ƙarshe, wanda kowa ya fahimci wannan mutumin maƙaryaci ne, maha'inci, mayaudari, ɗan kogo ne, ya je ya saka wata riga ya magana da ita da sunan wani saƙon da na fara da shi, cewa lallai maganar zama akwai shi a yana nan, cewa da izinin Allah za a yi zama. Bari mu ji wannan sai ya zamanto shine saƙon ƙarshe.
Dama ƙara ce wadda gwamnatin jihar Kano ta riga ta shigar, wadda kotu ta ba da oda ce ta dakatar da Malam Abdul Jabbar daga yin wa'azi, kuma ta ba da oda a rufe masallacin da yake amfani da shi a PWC. Saboda haka na amfani da takarda ni ma na shigar, na ce ina neman a shigar da ni cikin shari'ar, sannan kuma a dakatar da mukabala har sai an saurari neman da yake gaban kotu. Wannan shi ne abin da ya faru. To kuma saboda zamantakewa ta jama'a da muka ga kiraye-kiraye na al'umma ya yi yawa akan masu su a mai mukabala sun yawa, to yau sai muka koma gaban kotu. Saboda ni a matsayin abin da ya sa ma muka je gaban kotu shine muna ganin duk wanda ya batunci ga ma'aiki ko sahabbai, abin da ya kama kawai ba wai a yi mukabala ba, a kai shi gaban kotu, kotu ta hukunta shi. To amma saboda marasa jama'a da komai shine muka bayyana a gaban kotu yau na janye wannan nema na gaban.
Ka ce saboda la'akari da bukatun jama'a, ta kamar waɗanne bukatu ne haka kai la'akari da su?
Ka san wato shi wannan abu da ya faru, mutane yawanci ba su ma tsaya sun fahimci menene aka yi ba, me ya kai mu gaban kotu. Ka gane ai, kotu ce ta ba da oda, ta faɗi ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. An rufe masallaci, an hana shi wa'azi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mu ko muna ganin kamata ya a gabatar da shi a gaban kotu, a hukunta shi in dai akwai zargi a kansa na cewa ya yi ɓatanci. Wannan shine matsayin mu. Saboda haka da muka je gaban kotu, wannan abin da muka je nema gaban kotu ne mu shiga da shari'a. Saboda haka da muka ga al'umma da wayoyi da ake yi da maganganu da ake a kafafen yaɗa labarai da na yanar gizo na cewa makabala, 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 to sai muka ga to shikenan, tun da ana ganin kamar mun zama kadangaren bakin tulu, mun barar da makabala ko mun hana makabala, to mu janye neman man da yake gaban kotu saboda a bawa gwamnati dama da kuma duk wanda yake ganin ma zai je ya haɗa makabala, ya haɗa makabalarsa.
Yanzu mecece makomar muƙabala tun da kai ka janye buƙatar ka daga gaban kotu?
Tun da na janye nema da ke gaban kotu yanzu, wanda suka ga sun da jagorancin haɗa mukabala sun ci gaba da haɗa jagorancin yin mukabala a bisa kyakkyawan yanayin da ya kamata.
Ita kotu yanzu da wani bayani da ta yi haka cewar ta ba da dama za a iya muƙabalar duk da cewa da sauran wannan ƙara da ke gabanta.
Dama kotu ba ta magana akan mukabala ba. Dama ko abin da yake gaban kotu, dama akwai oda ce ta dakatar wanda aka nema ta abin da ake ce masa ex parte, wato oda ta wucin gadi. Saboda haka su kuma lauyan gwamnati yanzu an daga shari'a zuwa 7 ga wata domin a saurari abin da ake ce masa motion on notice, wato nema na jaddada waccan oda ta dakatar da yin wa'azin da rufe masallaci.
Idan na fahimce ka, barista, masu muƙabala yanzu su suna iya ci gaba da
Masu mukabala suna iya zuwa su haɗa mukabalar su ƙwarai kuwa, amma mu dai mun janye.
To, a mutane sun ji, insha Allahu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, akwai hadisi da na ga wani ɗan uwa ya turo, haddadana Musa haddasana Musaddadun haddasana Abdul Wahid, wanda al-Imam Abu Dawuda ya kawo a wannan hadisi a babul bauli qa'iman, babul da ke maganan fitsari a tsaye. A nan ne Ya ainihin wato kawo wannan babul bawl qa'iman, babin da ke magana akan fitsari, a wanda ya kamata saboda yanayi na lokaci ina so in dubo hadisin ta yadda ya ce wai ko Abdul ko ya yi magana akan abin da ya shafi hadisin ne. To ban san abin da yake magana ba a kansa da ma'anan. To wannan hadisi insha Allah ya bari sai gobe, zuwa gobe insha Allah sai mun ba da amsa akan shi wannan ainihin wato hadisin da ya kawo akan wannan matsala ɗin. Hadisi na 22 shine wannan: haddasana Musaddadun, haddasana Abdulwahid bin Ziyad, haddasana al-A'mashu an Ziyad bin Wahab, haddasana Abdurrahman bin Hasana قال انطلقت أنا وأمر بن الأس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فخرج ومعه درقة ثم استتر بها ثم بال، فقلنا انظروا إليه يبول كما تبول المرأة، فسمع ذلك فقال ألم تعلموا ما لقي صاحب بني إسرائيل؟ كانوا إذا أصابهم البول قطعوا ما أصابهم البول منه، فنهاهم فأدب في قبره. قال أبو داود har zuwa ƙarshe. To wannan hadisi in aka kalla shi zaka ga al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a babu listibra'i min al-babu listibra'i min al-bawl. To insha Allah wannan tunda dan uwa ya turo yana so a yi bayani akan shi, da izinin Allah za mu yi bayani zuwa gobe akan hadisin tunda za mu dawo karatu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.